Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Isra'ila da Yahudawa a karo na 10. A shirin da muka gabatar muku ɗazu, mun gabatar muku da jawabin Sheikh Muhammad bin Usman Kano inda ya tsokaci game da wannan batu. To yanzu kuma muna tafa da jawabin shahararren malamin addinin musulunci Sheikh Muhammad bin Aminu da a wajen Sheikh Aminuddin Da'awa, inda ya tsokaci akan wannan batu, ya maganganu na ilimi masu matuƙar ƙayatarwa, masu matuƙar muhimmanci, waɗanda nake ganin duk inda kai da sani game da wannan matsala kana buƙatar ka ji jawaban malam domin ko ya fa'idantar, ya ilmantar, ya fito da ɓoyayyun abubuwa masu matuƙar muhimmanci da tasiri a cikin wannan rikici na Gabas ta Tsakiya.
Sai dai gabanin mu gabatar muku da jawabin malam, yana da matuƙar muhimmanci mu fara da sababbin rahotanni da aka samu game da sababbin abubuwan da suka faru a cikin wannan yaƙi a yau. Abubuwa marasa daɗi na ci gaba da faruwa a yaƙin Hamas da Isra'ila. Kawo yanzu an kashe Falasɗinawa kimanin mutum 1,500 tare da raunata adadi mai yawa, kamar da su ma ɓangaren su kusan adadin da aka kashe musu kenan. An zub da jina ne musamman daga ɓangaren su Falasɗinawa na mata da yara ƙanana, amma daga ɓangaren Isra'ila ba a samu wasu ingantattun rahotanni da suke tabbatar da sun kashe mata da yara ƙanana ba. Asali ma suna kiyayar hakan kamar yadda jagoran su ya bayyana, ba daga cikin manhajin su yin hakan, wanda ya ce suna kashe yara ya musu ƙarya. Ya faɗi wannan ne yana mai martani ga abin da Washington ta fitar. Shi shugaban ƙasar Amurka Biden yake kirarin cewa akwai yara ƙanana da aka fiffillewa kai, Hamas ce ta yi musu wannan aiki. Daga bisani ba Amurka ta fito ta janye waɗancan kalamai da ta yi, kamar yadda wani takaitaccen bidiyo nasu ya nuna hakan, cewa sun da daga wannan rahoto sun sami wato ko rahoto ne a birkice daga wajen masu ba da rahoto na Isra'ila, wanda hakan yake nuna maka cewa akwai propaganda sosai a yaƙin Isra'ila da yaɗa ƙaryayyaki cikin wannan yaƙi, wanda zai iya tunzura masu taimaka musu, wani lokacin zai iya sa masu goya musu baya su ƙara tsananta ƙiyayya akan waɗanda suke yaƙar su. To sai dai ƙarshe dai Allah ya tona asiri, ita da kanta Amurka ta dawo ta janye daga waccan magana na cewa ainihin wato Hamas sun kashe ƙananan yara. A yau ɗin nan Hamas sun shelanta cewa sun jefa rokoki har guda 200 a kan biranen Isra'ila, wanda ya haɗa da birnin Askalan wato Ashkelon, wanda ya shahara hari, suna yawaita kai farmaki akan wannan birni. Yana daga cikin birane bakwai da suka yi hari a shekarun jiya. To a yau Abu Ubaida, jagoran wato tawagar bataliyar Al-Qassam ƙarƙashin ƙungiyar Hamas, ya shelanta cewa sun harba rokoki guda 150 akan birnin Ashkelon, sannan kuma sun harba wato rokoki guda 50 akan birnin Sderot, wanda duka waɗannan adadin da aka ambata an harba su ne a yau ɗin nan guda 200 cif cif a tsakanin birnin Ashkelon da Sderot na ƙasar Isra'ila. Duk da yake Isra'ila suna ƙoƙari wajen ɓoye asarar da suka yi da rashin faɗin adadin mutanen da aka kashe musu da ƙin yadda su fito da bidiyoyi, saɓanin Hamas tunda su aka mamaya kuma manhajinsu ya sha bamban da na waɗancan, sam su babu ƙarya a tafiyar su. Wasu bayanai sukan iya fitowa dandanan kafin na Isra'ila, duk da yake su ma sukan sanar, amma ba kamar yadda bayanai suke fitowa na Gaza ba, wanda inda zaka ji irin rayukan da aka kashe musu, inda za su faɗi gaskiya da irin ɓannar da aka yi musu, to da ka riƙe baki da ka sha mamaki. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ɗauki hankali a yau shine matsin lamba da Isra'ila ke ci gaba da yi ga Falasɗina da su fita daga nan su tafi yankin Saina'a a matsayin 'yan gudun hijira, wanda haka wayo ne kawai ake musu a raba su da mahallinsu. Akwai alkawari da muka ɗauka muku na gabatar muku da hirar da aka yi da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin akan wannan batu. Insha Allahu ta'ala a shiri na gaba za mu kawo, tun jiya muka so mu kawo ba mu sami lokaci ba. A game da hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa akan birnin Gaza tun a jiya, ta yi ruwan wuta a gurare da dama, wanda a yau ta fitar da sanarwar cewar ta harba, ko tsakanin yau da jiya da daddare suka sanar da cewa sun harbawa Gaza daga sanda suka fara wannan yaƙi zuwa yanzu sun jefa musu ababen fashewa kimanin da 4,000 zuwa yanzu. Ba shakka ba ƙaramin wato ko tasiri waɗannan makamai da suka jefa zai yi ba akan Gaza da tattalin arzikinta da ainihin rayuwa da lafiyar al'ummar ƙasar Gaza, ba ƙaramar ɓanna ba ce. To amma kuma duk wannan abu da ita Isra'ila take yi, ana ta ganin kamar wani borin kunya ne take, har yanzu bata iya mai da martanin ɗaya cikin goman ɓannar da Ainihin Hamas suka yi musu a harin da suka kai musu a ranar Asabar ba. Domin wannan harin da aka yi a ranar Asabar ya bar baya da ƙura. Na ɗaya dai ya raba kan Isra'ilawa, domin a halin yanzu 84% na mutanen Isra'ila suna zargin gwamnatin Netanyahu da gajiyawa da gazawa wajen ba wa ƙasar tsaro, kamar da shi ba da ƙarshe fito ce jami'an tsaron sa tabbas sun gajiya wajen kare ƙasarsa. Ya faɗi wannan ne bayan da zai saboda matsin lamba da yake samu, 'yan ƙasa na ta faɗin maganganu, ya zai ƙoƙari ya wanke kansa, ya alakanta hakan da su sakaci na jami'an tsaro da dakarun ƙasar. A na ga wani rubutu da aka yi wanda ban tabbatar da ingancin rahoton ba, cewa wani daga cikin jami'an Amurka ko Antony Blinken ko waye, ni dai ina da kokwanto a kai, ba ni da yaƙinin me ingancin wannan magana, ya ce wannan abin da suka yi ya linka musibar da ta faɗa wa Amurka na 11 September sau 10. A wannan musiba ce babba ga Amurka wacce ta linka 11 September sau 10. Wannan maganar da aka faɗi, ko da bata inganta ba ko da ta inganta, to za mu fahimci, wato za ta haska mana sirrin wata magana da Putin ya faɗi, wacce in mun zo za mu sharhi akan maganar da ya yi, za mu fito da maganar a fili, za mu ƙara tuna muku da wannan maganar, za mu ƙara faɗaɗa bayani a can insha Allahu ta'ala. A halin da ake ciki yanzu, ƙasashen Laraba da dama na gudanar da zanga-zanga kan wannan batu a ƙasar Qatar, Urdun da sauransu daga cikin ƙasashen Laraba, bal hatta ƙasashen Turai. A Amurka akwai zanga-zanga da ta gudana tsakanin ɗaliban jami'a da yawa, wasu sun fito waɗanda suna nuna rashin goyon bayan abin da Isra'ila take wa Falasɗinawa, yayin da wasu kuma suka fito suka nuna goyon bayan su ga Isra'ila, suna tare da ita, suna fatan ta nasara cikin abin da take na yunkurin raba a al'ummar Falasɗina daga ƙasarsu. To waɗannan shine takaitaccen abin da ya faru a yau wanda ya samu daga cikin abin da za mu iya kawo muku. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin Sheikh Muhammad Aminuddin. Manganu ne malam yayi a cikin tsawon tarihi na tafiyar waɗannan mutane da yanda suka zo suka yi fin ƙarfi a wannan guri, kamar da dai Malam bin Usman ya bayani, sai da ya yi ƙari da wasu bayanai masu tsada masu muhimmanci waɗanda za su ƙara muku ilimi game da rikicin Gabas ta Tsakiya. Da haka ina mana nasiha da masaurare su daga farkon su har ƙarshen su.
Al-Masjid al-Aqsa, daga masallacin harami wanda ke na Makka, shine Masjid haram, ila al-Masjid al-Aqsa, zuwa Masjid al-Aqsa wanda ke cikin Baitul Maqdis, rakiban ala al-Buraq. Wanda wannan masallaci a kwanan nan, ya kwana na huɗu kenan da ake bambadin ɗin Gaza. Mutum ba zai iya gane me yake faruwa ba tsakanin Falastinawa da Yahuda har sai ya koma tarihi. Akwai littafi sunsa Protocolat Hukama Sahnun, The Protocols of the Wise Men of the Jew. Zama suka yi 1885, 86, 90, suka yi tsarinsu da dokokinsu yadda za a samu kansu ƙasa mai zaman kanta. Ina suke targeting? Kudus, ƙasan Kudus, Palestine, nan ne targeting su. Suka nuna cewa a cikin half of the century, wato rabin century, rabin shekara 100, shekara 50 kenan, sai sun tabbatar da wannan target ɗin nasu. Ana nan ana nan ko aka fara yaƙin duniya na farko, aka wuce, Ingila ta zo, aka ruguza a yaƙin duniya na farko, aka ruguza, aka ce nasara akan Ottoman Empire. Ingila ta shiga ƙasar Palestine, aka dinga ba da dama ana Yahuda suna zuwa garin Palestinu, sai su tura kuɗi da yawa, sai samu ɗan Balarabe, wannan ɗan fegin naka nawa za ka sai da shi? A aiku baki ne, ba zaman za ku yi ba. Eh dai kawai dai in nawa a ganin ka nawa ka sai da shi? Ya ce 10,000. Ya ce to ungu 100,000. Sai Balarabe ga 100,000, ya ce kawo ungu, sai ba shi. Bai huɗu ya sai fili, wata ya sai gida, haka suka dinga sai gidaje suna zama. To mutum da gidansa ka ce ba ɗan gari ba, ɗan gari ne. Suka yi yawa a garin nan. Ana nan ana nan aka zo yaƙin duniya na nawa? Na biyu. Daga 1941 zuwa 1945 aka yi mai Holocaust. Holocaust shine wai rikicin da aka yi maharaka sai kinsa, wato ƙona Yahudawa wajen miliyan 6 da aka yi. Waye? Hitler ne a garin Germany. To amma in ka duba yadda tarihi ya tabbatar, wanda a bisa wannan aka gina, tunda an ƙona su a Germany, a ba su wani gidan daban. 1945 aka gama yaƙin, 1948 suka yi declaring cewa sun buɗe ƙasarsu a ina? Ƙasar Palestine. Shekara nawa tsakani 45 zuwa 48? Shekara 2.
Haga plan aka yi, dabara ce. Yasa aka samu wasu Turawa suka bance suka ce Holocaust an kashe Yahudawa 100 miliyan 6 ƙarya ne. To dududu bai Yahude da yake Turai bai kai miliyan 6 ba. Idan ku aka ce miliyan 6 aka kona aka kashe su, ashe an kashe, an yi wiping ɗin dukkanin bai Yahude a Turai kenan. Kuma ba za a taɓa samun wani bai Yahude zai zauna a Palestine har ya kafa daularsa. Plan aka yi, makirci aka yi da media da Turawan, abin da suke so kenan, interest ɗinsu. Dama abin da America take so, abin Turawa suke so, a tattare Larabawa, a rage ƙarfinsu. Su ne suka rarraba mu, suka samu Afirka suka rarraba ta. Dama wannan tun daga Sudan zuwa Niger zuwa Mali, biladun Sudan ne. Suka san madaici. Ba wani haraji da zaka bayar sai 'yan fashi. Alkiyaye, 'yan fashi za su tare mutum. In mutum zai tafi aikin haji, in ma ya bi ta hanyar Chadi ya miƙe har zuwa Sudan, Port Sudan, ko kuma ya bi ta Misira, ba wanda zai gani sai 'yan fashi. In kuma Allah ya kare hanya, haka zai tafi lafiya, ba biza ba passport. Turawa suka caccala, suka tsara ƙasar nan tamu. 1815 aka rarraba mu gaba kiɗa. A Germany aka wani mitin. Yadda ka san ana an samu tuwo, ƙata suna rarrabawa, haka aka rarraba ƙasar nan tamu. Wani kamfato tuwo nan, Faransa ta kama ina, ta kama Kamaru, ta kama Central Africa, ta kama Niger, ta kama Togo, Benin, ta kama Senegal, ta kama Cote d'Ivoire, Mali, Ingila ta kama mu, ta kama Ghana, ta kama Sierra Leone, ta kama Sudan, ta shiga Egypt, ta fito ta sake koma. Kamar wasan yara. Shi yasa yanzu muke ganin bala'in da muke gani yanzu. Musulmi suna bacci, Larabawa suka taimaka Yahuda suka zauna har suka ce suka declare na ƙasarsu Land of Israel 1948. Da suka yi wannan abin takaici, ba a yi minti 10 ba, America ta ce ta yadda, Ingila ta yadda, Faransa ta yadda, Germany ta yadda, Rasha, har Rasha ma ta yadda. Laraba za su yi magana. Laraba lokacin ma ba su gama samun mai ba, ba su gama samun bindigogi ba. Kuma an nuna musu ci gaba shine Turai, a je Turai a yi turanci, a sa kayan Turawa shine wayewa. So sai ba su gama ma wayewa ba a lokacin. 1948 suka kasa komai, ta dinga mamayowa, tana mamayowa. 1967 aka yaƙi ta mamayo guraye da dama. Shine ta ba Laraba mamaki, ta yi musu bulala da Jordan da Syria da su Iraq da Lebanon da Egypt, duk suka hausa mata komai. So Tura suna baki ɗanta. A 1973 shi Laraba suka yi me ake cewa irin zuciyar nan, amma zuciyar ta uruba, ko da ta Allah ce da sun gama da su, amma zuciya ce ta Larabawa a dawo da ƙasar Falistinawa ƙasarsu, ba a dawo da Masjidil Aqsa ga musulmi ba. To nan ne suka ɗan kata abu Misra inda aka kama mata ta ɗan boftaro ta dawo da shi. Amma duk da haka sun mamaye fili mai ɗimbin yawa. Ƙasar take ta Palestine, yanzu Palestine kamar babu su. Ko kullum duk shekara musamman azumi sai an wulaƙanta musulmi, sai an hana ma, discrimination ake yi. Yaro ɗan shekara kaza bai je masallacin Kudus ba, sai tsoho. Duk wanda aka kama, sun kama mutanen wajen 5,000 ko fiye da haka. Duk wanda aka kama ba a sako shi. Akwai wanda shekararsa 50 kawai mutuwa zai. Su kama mata, su kama ƙananan yara, su musu azaba. Akwai Ahmad Yasin, wani bawan Allah ɗan tsoho, da kafarsa biyu suka kai shi kurkuku, amma ya fito a keken turawa. Daga baya ma suka masa targeting, ya fito daga masallaci suka fasa motarsa da bom. Haka suke yi, ɗauki daidai. Sai samu ɗan Palestine wanda ke son kuɗi a bashi daloli, sai dinga nuna gidajen manyan malamai kuma kishin fito da 'yancin Palestinawa. Imma a sa ɗan wani irin button ne za a sa ƙarƙashin motarsa, daga ya kunna motarsa suna gani daga rada yana tafiya, sai a sa missile sai harbe shi, ko kuma a sa masa bom a ƙarƙashin mota yana kunna ta fashe da shi. Ta an sai mana. Ko su tura Bayahude wanda ya yi larabci, ya taso mai hancinsa in Larabawa, yana sai in Larabawa, amma Bayahude ne mugu, ya zo ya shiga cikin su yana kallon su. Akwai Bayahuden ma da ya zama limami a masallacin su.
Ke daga wasu gane bai hude ne. To irin wannan musiba muna zaune muna kallo, ba abin da ba za a yi. Holocaust nan da aka tabbatar an yi shi ne isa 41, kirkiro shi aka yi dan Isra'il ta zauna, kuma ta zauna yanzu. To amma idan muka duba, akwai sirri, akwai hikima. Allah ya sa aka Isra'il da ma'aikin sallam. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min masjidil haram ila masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Ashe akwai sirri a ciki. Sura mai zama kan suratul Isra take bayani akan wannan tafiya daga masjidil haram da masjidil aqsa. Allah ya kulla su haka suke tare. Akan me za a samu wani musulmi ya ce bai damu da abin da ke faruwa a masjidil aqsa? Mutum ya bacci qarir al-ayn, inansa bacci mai daɗi, ba ya zubar da hawaye akan abin da 'yan mutanen Gaza suke fama da shi. Duk duniya babu prison da aka yake prison mai girma irin wannan prison yadda aka prison ɗin Gaza. Imprisonment, baka da iko ka fita, ruwa daga can yake zuwa, wuta daga can take zuwa, baka da iko ka fita sai wani daga cikin Isra'ila ya baka dama, shi ma da sharaɗai da dokoki, sannan ka fita. In ka fita ba dole ba ne ma ka dawo, sai ya yarda. In ya ce baka dawo shikenan, mutum ya haramta wa kansa garin iyayensa. To lallai wannan karatu yana da alaka da abin da ke faruwa a yanzu. Amma ƙoƙarin da suka yi kwanan nan 7 ga watan Oktoba suna kiransa Tufanul Aqsa, ina kiransa Tsunami of Aqsa. Tufan shine tsunami, wato aman ruwa wanda na bindigogi da hari wanda aka kaiwa ƙasar Isra'il. Ba su taɓa mafarki ba, ba su taɓa zato ba. Isra'il ta yi amfani da gini mafi ƙarfi a duniya na ɗakin wanda ya zan boundary tsakaninsu da Gaza. Ta yi amfani da sophisticated machine, kyamarori masu sensors gare su. Daga banu Isra'ila ya matso zai gaya musu, sai alert, ɗaya sai harbi, sai harbi. Sannan suka zurfafa wannan ginin da suka yi can ƙasa, yadda ba tadda za a yi mutum ya zo underground ya fasa shi ya wuce. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala lahum bil mirsad. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yashurun. Allah ya fito musu ta hanyar da ba taɓa zato ba. Aka zo musu ta ruwa, aka zo musu ta sama, aka zo musu ta ƙasa. Kuma aka zo musu ran biki, ran Asabar, ran da suke hutaye irin hutawa nan tasu, dama ran Asabar babu aiki. Allah tabaraka ya ba wa'annan mutane 'yan Gaza malam, 'yan tsiraru, 'yan ƙananan mutane wanda ba su da dabara ta yaƙi, ba su da wajen training ɗin yaƙi, amma Allah ba su kishi da zuciya yadda za su fito su yi wannan ɓanna. Har yanzu Isra'ila ta kasa gama da inda suke saboda munafunci. America har ta ɗauko the biggest ship in the world, jirgin da ba kowane girma na yaƙi, ka ta fara jirgin da ya fi kowane biliyan 15 kuɗinsa, dala biliyan 15. Imagine, dala biliyan 15, the most expensive fighting ship aka kawo shi zai zo ya taimaka wa zuwa Isra'ila. Mun mai muka yi? Turkiya ta ɗan magana, ta ce in dai ba ku ba wa'annan mutane hanke su ba, ba za ku taɓa bacci hankalinku a kwance ba. Misira, Sisi, Allah raba mu da Sisi. Kun san Sisi a yi kuɗi ne, Sisi. Sisi bai kai sule 5 ba. Da an ga sami yaro ka ce masa ga sulai, sulai shine kobo 10, to kuma sisi kobo 5 kenan. In go sisi in go kobo 10, shi ya kusan kobo 10 kan sisi. Sisi bai da daraja, don sisi ma ya mutu ba ganin sa. Cewa ai suna tare da al'amuran Laraba, musamman ma Baitul Maqdis. Amma yaushe zai yaƙin su? Saudiya kuma ta yi plan ɗinta, ba ta tunanin yaƙi kwata kwata, saboda take ta dawo tattalin arzikinta. Tana gina garinta Neom. Neom ɗin gari ne wanda za a samu alheri da arziki da duniyanci, ba lahiranci ake magana a kai ba. Muguwa kuma Allah shirye ta, muguwa Allah shirye ta. Ita ce ƙasar Imarat, ita ce farko ce ta fara supporting ɗin Isra'ila, suna jajantawa abin da aka musu, kuma abin da Falasɗinawa suka bisu daidai ba. Ya za a yi kana musulmi kana sa goshinka a ƙasa, kana sujuda, kana salatin annabi, kamar wannan magana? Ita ce farkon ƙasa da ta yi tatbi. Mai tatbi shine wato ai compromise da Yahudawa, a ba su dama su rayu, suka investing a ƙasar Dubai.
Dukkan Imarat Yahudawa suna nan suna yawo. Har Mossad, ƙungiyar su irin ta security nan, ta je ta yi assassin ɗin wani agent scientist na Iran shekara wajen 8 10 a Dubai. To wannan abin ai shiru ne? Ba abin ai shiru ba ne. Da kunne na nake ganin wannan Netanyahu yana magana cewa ke gawa wannan George Biden, yana cewa wa'annan kamar dabbobin sun kawo mana hari, ba a taɓa kisa irin yadda aka yi bai hude ba tun Holocaust. Kaji Holocaust ɗin ba sharri ba ne, ba ƙarya bace. Wai musulmin ne suke raping ɗin 'ya'yansu. Yaushe musulmi zai raping ɗin mace? Abin da aka yi cikin gaggawa, yaushe za a raping? An kama 'ya'ya, wai an cire kan musu kawuka. Sharri ta bai hude don ya zuga bature na America ya musu haukan bomb da nukiliya. Yanzu abin da suke ta gidan so suke su wafin ɗin Gaza gaba gida, amma suna tsoron abu ɗaya. Abin da suke tsoro, kada dukkan Larabawa kansa ya haɗu. In kansa ya haɗu, to ita ma Isra'ila ba ta zauna ba. Muddin kansa ya haɗu, gama yanzu fatan da muke alasa Hezbollah daga sassi. Far mu ba ma san munafunci, munafunci nake cutar mu wallahi. Ba ta da za kana ganin gashashen kaza nan, gashashen raƙumi, to zan raƙumi can, masha Allah, masha Allah, mutum ya mutu. Sai mai imani, sai mai babban imani. Fatan da muke Syria, Bashar al-Assad shi ma ya wani abu, ya ba da dama da garinsa a dinga kai musu hari. Amma in dai ba a nuna musu haka ba, wallahi kullum haka za a dinga yi ana wulaƙanta su, ba a taɓa su yanci ba. Menene naka ba su yanci? Tunda kun ce irin cutar nan ce ta kurji ne ya fito a jikinka, tunda ka fito ya za a yi da kai? In ma ka bashi ya zauna ko ka bincine shi, to bincine shi zai wahala, sai na rayu ka rayu. Haka suka faɗa, mun ji Isra'ila ku rayu, amma mu a ba mu yancin kanmu. Palestine daban, Isra'ila daban. Amma dan mu duk inda Palestine suke, sun yi sun gina gida, sun gina katan irin gida, unguwa ce mai zaman kanta ko wani ƙauye ne mai zaman kansa, da kuma dakaran soji a wajen. Yadda sun ɓata tsarin ma zama Palestine gaba ɗaya, sun kacaccala ko ina gaba ɗaya, wanda in ma za a raba shi, Allah ka san da za a raba shi daidai. Da gangan suka yi so da ba so su ba da yanci wa Palestine, kuma Amerika ta sani ba a so a bayar, amma kawai aka dinga jin Laraba da kasan dabbobi, mutum ne yake kara tumakansa da awakansa, mu tafi gida, mu tafi gida, haka ke su. To lallai muna buƙatar addu'a ta musamman. Allah taimaki musulmin Gaza, ya taimaki musulmin Palestine. In Allah ya nufa a wannan lokaci za a cizge hancin Yahudawa, a dan ƙofar da su, a ba Palestine yanci. Haka Allah rubuta yanzu, Allah ba da wannan yanci. Amma lallai rayuwar Laraba da suke kusa wajen ba ta da amfani muddin suka zauna aka sake aka gashe, aka yi bambadin ɗin Gaza gabaki ɗaya, aka eradicate ɗin garin gabaki ɗaya. Kuma abin da suke so kenan, yadda ba za a sake rayuwa a Gaza ba. Threat ne Gaza, to a cire, a yi maganin threat ɗin. Abin da suke so kenan. To Allah kar ka ba su iko.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.